Malam Yahaya Nawawi ya yi rubuce-rubuce daban-daban kuma ya rubuta littattafai daban-daban. A cikinsu akwai littafi mai suna Jagoran Alhazai a kan ayyukan haji sosai.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Inuwar Al'umma daga nan Amhar TV. Shak Malam Yahaya Nawawi, alƙalin lardi, ɗaya daga cikin manyan malamai da ke daular Usmaniya da ma Afirka baki ɗaya. Alhaji Bala Muhammad Mabera Santurakin Gagi, Darakta Janar na gidan tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto.
Shi dai Mallam Yahaya Nawawi, wanda aka yi sani da alƙalin lardi, yana daga cikin malamai wanda sun ka ba da gudunmuwa ga ci gaban daular Usmaniya da kuma addinin Musulunci a cikin wannan yanki namu. Malam Yahaya Nawawi a alƙalin lardin arewacin Najeriya, a ainihin shi ya fito daga gida mai girma kuma gida mai daraja a cikin wannan daula ta Usmaniya. Ya kasance Malam Yahaya Nawawi ɗan Waziri Abdulkadir Maccido, kuma ɗan Waziri Muhammadu Buhari, ɗan Ahmadu ɗan Galadima, ɗan Waziri Usman Gidado, a mijin Nana Asma'u diyar Mujaddid Shehu Usmanu. Malam Yahaya Nawawi ya kasance kama kunnen Mujaddid Shehu Usmanu a ta fuskar ‘'yarsa Nana Asma'u. Saboda haka a nan muna iya cewa Malam Yahaya Nawawi ɗa ne ga Mujaddadi Shehu Usmanu, kuma kama kunne ne ga Mujaddadi Shehu Usmanu. Kasancewar a nan ƙasar Hausa, idan ka haihi ɗa, ɗanka ne. Idan ɗanka ya haihi ɗa, jikanka ne ko abokinka ne. Idan jikanka ya haihi ɗa, kama kunninka ne ko kuma ɗanka ne. Saboda haka Malam Yahaya Nawawi kama kunnin Mujaddidi Shehu Usmanu ne, kuma ɗan Mujaddidi Shehu Usmanu ne. An haifi Malam Yahaya Nawawi a shekara ta 1899, kuma wani ƙauli ya ce shekara ta 1897 a garin Wurno, a hedikwatar daular Usmaniya ta wancan lokaci, a lokacin Sarkin Musulmi Abdulrahman. Malam Yahaya Nawawi ya kasance a wajen kakarsa Maryam, wadda ke a ƙauyen Dinawa kusa ga garin Wurno, a lokacin da yana shekara 2, lokacin da aka yi shi wani yayi. Da aka mayar da shi, ya ci gaba da girma ga hannun mahaifinsa a Waziri Abdulkadir Maccido, a inda ya samu tarbiyya da ilimi na addinin Musulunci. Tun lokacin rayuwar mahaifinsa, wato daga lokacin shekara 1912 har zuwa shekara 1925 ga hannun mahaifinsa. Mahaifinsa na kiransa Nawawi a lokacin da yana yaro ƙarami. Dalili ko shine saboda fatar da mahaifinsa ke yi a gare shi na ya zama mabi ga marubucin nan na hadisan mun sallallahu alaihi wasallam da ake kira Annawawi, kuma yana kyauta addu'a gare shi don ya kasance a babban malami ko mai ilimi, musamman na addinin Musulunci a cikin wannan nahiya. Kasancewar Malam Yahaya Nawawi ya fito daga gidan sarauta kuma a layin ilimi, wato Gidaɗawa, ya fara karatunsa tun yana ƙarami ga wata malama mai suna Inna Sani, babban malama ce ta addinin Musulunci a cikin birnin Sokoto. Daga nan aka mayar da shi a wajen Liman Abdulkadir Maccido, wanda babban limami na masallacin Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ke kan wurin sarki, inda ya kammala karatunsa na Alkur'ani mai girma. Daga nan aka kuma sanya shi a wata babban makaranta ta fannin Larabci da kuma kimiyya ta addinin Musulunci, wato makarantar da aka ce ma Arabic and Islamic Science, inda ya samu ilimin Larabci da kuma kimiyya ta addinin Musulunci. Bayan ya kammala, ya fara aiki a wata makaranta da aka buɗa lokacin zuwan Turawa, shekara 2 da zuwan Turawa, a wadda ake kira Middle School. A nan ya fara aiki shekara 1917 a lokacin Sarkin Musulmi Muhammadu Mai Turare. A shekara ta 1931 an sake canza mishi wurin aiki zuwa makarantar horon alƙalai da kuma shari'a domin karantar da ba da horo ga masu alƙalanci da kuma harkar shari'a a cikin wannan daula ta Usmaniya. Ya kasance a mataimakin shugaba a wannan makarantar, wanda shugaba na farko ga wannan makaranta shine Malam Uban Doman Sokoto, sai shi Malam Yahaya Nawawi ya kasance mataimakinsa. Dukkanin alƙalan da aka samu na kotu-kotu a wannan lokaci, to kusan dukkaninsu ɗaliban Mallam Yahaya Nawawi ne. Har yanzu akwai manyan alƙalai waɗanda dukkanin su yin karatu a ƙarƙashin shi, kamar akwai alƙali Malam Ahmadu wanda ake cikin a birnin Sokoto, akwai kuma alƙalin alƙalai a Muhammadu Bello Mai Wurno, akwai babban malamin nan da an ka sani, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Dukkanin waɗannan sun yi karatu a ƙarƙashin a Malam Yahaya Nawawi a wannan lokacin. A shekara ta 1942, Sheikh Yahaya Nawawi ya yi canjin aiki zuwa a aikin shari'a, inda aka naɗa shi a matsayin walin Sokoto, wanda ke ba da kula, horo, gyara da kuma saurari matsalolin alƙalai har zuwa ga majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi ta fannin shari'a, wanda ana iya ba da misalai da yawa akan aikinsa, musamman shari'o'in da sun ka shahi manoma da kuma Fulani makiyaya. A shekara ta 1954, Malam Yahaya Nawawi an naɗa shi babban alƙali, wato wanda ake kira Chief Judge, alƙalin lardi na arewacin Najeriya, saboda samun shi da gaskiya da riƙon amana wajen gudanar da aikinsa. Akwai misalai da yawa da aka iya samu a wajen gudanar da ayyukan Malam Yahaya Nawawi waɗanda ke tabbatar da gaskiya da adalci kuma da riƙon amanar a da ke gare shi. A wata ruwaya, akwai wani alƙali wanda ya ci bashin wani bawan Allah wanda ya yi iyaka ƙoƙari ya biya shi, ya ƙi biyan shi, amma cikin hikima ta Ubangiji aka kawo wannan ƙara zuwa ga alƙalin lardi, kuma ya duba wannan ƙara, kuma ya yi bincike akan wannan ƙara, kuma ya tabbatar da gaskiya da adalci a wajen wannan bawan Allah na ba da umarni ga a biya shi haƙƙinai, inda wannan alƙali ya kasa biyan shi, kuma ba da ɓata lokaci ba tura wannan alƙali gidan yari. Lokacin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar Sarkin Musulmi suka ji wannan, sun yi ƙoƙarin kuɓutar da wannan bawan Allah, amma duk da haka ya dage bisa ga wannan hukunci da ya yi, inda sai da ya kai na ajiye aiki nai muddin aka taɓa wannan shari'a, domin kamar da ke bayani cewa shi ya yi hukunci da yadda Allah ya ce a yi, amma su kuma shugabanni idan yadda suke so za su yi, to ga kayansu na su je su yi. Wannan babu shakka sai da aka ba shi haƙuri kuma aka ba shi dama ya gudanar hukunci ne kamar yadda Allah ya ce ya yi, kuma ya yi haka. Wannan yana tabbatar da adalci da gaskiya da hukunci na gaskiya ga wannan bawan Allah Malam Yahaya Nawawi ke yi lokacin aikinsa. A shekara ta 1960, Malam Yahaya Nawawi a har wa yau an naɗa shi cikin manyan-manyan alƙalai na kotun ɗaukar ƙara ta addinin Musulunci da ke Kaduna, tare da wasu manyan-manyan alƙalai kamar su Alƙali Lawal Zaria da Alƙali Musa Bidda da shi Malam Yahaya Nawawi sun kasance alƙalai na kotun ɗaukar ƙara wadda ke Kaduna, hedikwatar arewacin Najeriya a wannan lokaci. Wanda idan ka duba Sai mutum wanda an ka tabbatar da cewa mai gaskiya da riƙon amana da kuma adalci wurin yanke hukunci ke iya hawa a wannan matsayi. Malam Yahaya Nawawi ya ritaya ta aikinsa a shekarar 1967 bayan ya yi aiki na tsawon shekaru 50. A lokacin gudanar da aikinsa ya samu girma, mutunci da ɗaukaka akan tsare gaskiya da amana wajen gudanar da aiki. Akan haka ne musamman ya samu lambar yabo ga gwamnatin tarayya wadda ta bashi saboda gudanar da aikin shi bisa gaskiya da adalci, wadda ake kira OON, wanda an ka bashi a 1 ga watan 10 shekarar 1964 akan tsare aiki da gaskiya. Bayan ya kammala aiki ya dawo gida, har wa yau Malam Yahaya Nawawi ba a bashi ya zauna ya huta ba. A ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam sun koma kiran shi domin ya kasance a babban malami kuma shugaba na fannin wa'azi a cikin wannan ƙungiya, wanda shi ke tantance malamai masu wa'azi kuma shi ke ba da izini na wa'azi a wannan lokaci. A shekara ta 1976 a gwamnatin jihar Sokoto har wa yau ta sake ɗauko shi ta naɗa shi babban shugaba a gidan tarihi wanda a halin yanzu ake kira gidan tarihi na Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto. Malam Yahaya Nawawi a mutum ne wanda mai son zama a cikin majalisi ko kuma mai son yanke hukunci na gaskiya da adalci, kuma mai son zama makaranta ko zaman gida riƙe littafi ko kuma sallah ko zikiri ko kuma a zama da iyalansa. Wato yana son zama da yaransa a gida in yana gida. Rahotanni da yawa sun nuna cewa Malam Yahaya Nawawi na daga cikin shahararrun malamai da suka ba da gudunmuwa wajen ƙarfafa daular Usmaniya da kuma addinin Musulunci a cikin birnin Sokoto da kewaye. Malamin da ke da ilimi na shari'a da kuma ilimi wanda yake aiki da shi na tsoron Allah a wajen gudanar da aikin shari'a. Wata majiya ma ta tabbata mana cewa mutane da yawa a kan kasancewa ta shahararren malami kuma yana da ɗalibai da yawa a cikin birnin Sokoto da kuma manya-manyan mutane waɗanda shugabanni waɗanda yake hulɗa da su musamman ta fuskar addinin Musulunci. To a kan zama ne haka da yawa mutanen da suka karɓi sunan Yahaya saboda darajar wannan suna nashi Malam Yahaya Nawawi. Kamar misali akwai Mallam Yahaya Abdulkarim, wannan tsohon gwamna ne a jihar Sokoto. To wata majiya ta ba mu cewa lalle wannan sunan nashi da aka raɗa mishi Yahaya ya karɓe shi ne a dalilin wannan sunan kasancewar yana tare da mahaifinsa. Haka kuma akwai Malam Yahaya na Malam Boyi, wanda yake a halin shine sarkin malaman Sokoto. Shi ma wata majiya ta ba mu cewa lalle Malam Yahaya Malam Boyi shi ma ya karɓi suna ne a dalilin a sunan a Malam Yahaya Nawawi, kasancewa shi ma yana tare da mahaifinsa a kan harkokin addinin Musulunci da dai sauran ire-iren waɗannan mutane. A Malam Yahaya Nawawi ya yi rubuce-rubuce daban-daban kuma ya rubuta littattafai daban-daban. A cikinsu akwai littafi mai suna Jagoran Alhazai akan ayyukan haji sosai, da kuma wasu manya-manyan littattafai waɗanda da yawansu ma muna aje da su a cikin wannan gida na tarihi mai albarka, wanda waɗannan littattafan kusan sun yi a ƙirga, wanda ya yi ƙoƙari ya rubuta littattafan nan, wanda insha Allahu idan za a fito da waɗannan littattafai kuma a buga su kuma a ɗabbaƙa su, to babu shakka za su amfani al'umma na yau kuma insha Allahu da masu zuwa a game da harkokin ilimi, harkokin shari'a da kuma addinin Musulunci. Haka kuma Musamman muna aje da shari'un da ya ta yi na hukunce-hukuncin shi waɗanda ya yi, waɗanda muna aje da su a cikin wannan gida mai albarka, wanda su kansu abin duba ne akan irin hukunce-hukuncen da aka yi na shari'u a halin yanzu, wanda dukkanin masu bincike kuma masu nazarce-nazarce insha Allahu sukan zo su yi nazari akan wannan bawan Allah mai albarka. Masana da yawa sun yi ta rubuce-rubuce akan rayuwa da kuma gudunmawar Malam Yahaya Nawawi ga daular Usmaniya da kuma ci gaban addinin Musulunci a cikin wannan nafiya. Ita kanta hukumar gidan tarihi ta jihar Sokoto ta yi rubutu musamman, ta rubuta littafi musamman akan rayuwar wannan bawan Allah a shekara ta 1995. Akwai wani bawan Allah shi ma Muhammad Tukur Usman daga Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, shi ma ya rubutu musamman a shekara ta 1998. Akwai kuma wani a Malam Awal Abdulkadir, wanda shi ma a wajen rubutun shi na PhD ne, shi ma ya rubutu musamman kuma ya yi bincike kuma ya nazari akan rayuwar wannan bawan Allah mai albarka. Bayan Malam Yahaya Nawawi, kamar na faɗi, bayan ya kammala karatunsa, akwai wurare da yawa daban-daban da ya aiki, wanda ya riƙa mukamai daban-daban waɗanda duk mahiyansu na zayyano su. Daga cikin waɗannan mukaman da ya riƙa akwai a wata makaranta ta wadda ake kira Ahadul Amirul Muminina ta Muhammadu Bello, wadda ke a cikin gidan sarki a wannan lokacin, wanda wannan lokacin ya kasance yana riƙe da wannan makaranta kuma yana karantar da al'umma a cikin wannan makaranta, wanda wannan lokacin Mallam Shehu na Liman shine mataimakinsa a wannan lokaci, kuma haka suka yi ta gudanar da hidima ga addinin Musulunci. Har wa yau Malam Yahaya Nawawi ya karantar da mutane kamar ambata daban-daban a cikin birnin Sokoto. Daga cikinsu kuma wanda faɗi akwai shi kai ne a uwar tahiya Dr. Junaidu Wazirin Sokoto, wanda Malam Yahaya Nawawi ya karantar da shi, duk da yake yana zaman ɗa a gare shi, amma duk da haka ya kasance a ƙaramin uba, saboda haka ya karantar da shi a wannan lokaci. Musamman a cikin akwai wani cikin wani tahi wanda wato wani marubuci da ake kira Hamidu Alƙali ya rubuta, wanda wannan littafi ya ambata ƙwarai da gaske game da irin gudunmuwa da ya basuwa da karantar da mutane da ya basuwa, wanda ake kira Ciba Abita. Hakika Malam Yahaya Nawawi ya karantar da ɗalibai daban-daban lokaci da yawa. Bayan an ɗauke shi ya bi wannan makarantar, a shi kai ne Dr. Waziri Junaidu shi ne mai gurbinsa a cikin wannan makarantar, wanda shi kai ne ya kasance uba gare shi, amma kuma duk da haka lokacin da ya maye gurbinsa ya ce an ba shi aiki mai girma maye gurbin malaminsa. Haka kuma Malam Yahaya Nawawi daga cikin ɗalibansa akwai Malam Buhari Siridda Sarkin Mallam Sokoto, marigayi, Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai Sheikh Abubakar Jibril, limamin masallacin Farfaru. Dukkan waɗannan suna cikin ɗaliban Malam Yahaya Nawawi a wannan lokacin. Takaitaccen tarihin rayuwar Malam Yahaya Nawawi, akwai abubuwa da yawa da ake iya tunawa har yanzu akan shi. Na farko, ana iya tunawa akan ɗaliban da ya ba ilimi. Akwai ɗalibai musamman waɗanda ya karantar. Ya karantar da su fagen shari'a da kuma fagen addinin Musulunci, wanda waɗannan malaman da ya karantar suwa babu shakka sun kasance manya-manyan malamai a cikin wannan ƙasa, wanda ko su manyan malaman nan da suka kasance ba za a iya manta da su ba, bale ma su shi kai ne malamin su. Domin idan ka duba, mun ambato Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, wanda shahararren malami na wanda dukkanin arewacin Najeriya da ma Najeriya an san shi kuma an ji shi.
Saboda haka kuma ɗalibin Malam Yahaya Nawawi na. Haka ma sarkin malaman Sokoto na da da na yanzu, dukkaninsu, Malam Yahaya Siriddawa da kuma Malam na Malam Boyi, kaga dukkaninsu ɗalibai ne na, kuma suna nan suna an amfana da su, kuma har wa yau ana amfana da su. So in ka duba irin alƙalin alƙalai Muhammadu Bello Mai Wurno, shi ma kaga ya alƙalanci, kaga an amfana da shi. So akwai su da yawa waɗanda dukkanin shi tarbiyya ta ilimi ne na ya basuwa, kuma sun amfani al'umma, kuma ana nan ana aiki da su. Haka kuma littattafan da ya rubuta waɗanda ya bari, dama shi malami idan Allah ya mai cikawa, ai ba dukiya yake bari ba, abin da yake bari littattafai, domin shi ilimi shi aiki ne. Saboda haka Malam Yahaya Nawawi ya bar littattafai da yawa waɗanda wasunsu ma waɗanda ke gare mu a nan gidan tarihi suna da yawa, waɗanda idan har za a ɗauki nauyin buga su, to babu shakka idan an watsa su cikin al'umma, makarantu, babu shakka za su amfani al'umma kuma za su yi tasiri ƙwarai ga al'umma. Kaga ba za a mance da rayuwar shi ba, har yanzu tana nan tana tafiya. A haka kuma idan ka duba, ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi, ya tarbiyyantar da 'ya'yan shi, wanda Malam Yahaya Nawawi Allah ya albarkace shi da 'ya'ya masu yawa, wanda kuma 'ya'yan nan kusan kowannen su sai da ya samu ilimi da tarbiyya ta addinin Musulunci. Ya ba su tarbiyya, kuma ina tabbata maka yanzu a halin yanzu sun amfani al'ummar jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya, domin sun kasance mafi yawansu shahararrun malamai waɗanda har yanzu ana nan ana amfani da su a cikin wannan ƙasa. Kamar idan ka duba inda na ɗauko fannin iyalin shi, ya kasance yana da mata huɗu, kuma dukkanin matan ga sun haifi ɗiya a kusan ɗa 26, maza 15, mata 11. To dukkanin mazan ga za ka tarar da idan ka bibiye su, za ka tarar da cewa babu shakka sun samu ilimi kuma sun samu ɗaukaka, wanda kuma ilimin nan wanda ake amfana da shi ne ga al'umma. Idan mun ka kaɗan daga cikin wa'annan ɗiyan nashi, za ka tarar da kamar babban ɗan shi Malam Shehu Yahaya, in ka duba babban mallami na, kuma shi ne mahaifin Bello Abbas. Kuma Bello Abbas shi kai ne ya gadi kakan shi, saboda sai da ya kai fagen shi ma ya riƙe babban alƙali na jiha, wato Chief Judge. Saboda haka kaga kenan shi kai ne Bello Abbas ya gadi kaka ne. So idan ka duba kuma akwai Abbas Yahaya cikin ɗiya ne, wanda shi ma Abbas Yahaya ya riƙe mukamai daban-daban wanda ya ba da gudunmuwa a jihar Sokoto. Ya riƙe ciyaman na hukumar lahiya ta jihar Sokoto, ya riƙe ta hukumar kula da harkokin haya wadda ake kira Rent Tribunal, ya yi kwamishina na harkar ma'aikata, wato Civil Service Commission, kuma ya yi babban mai kula da kotu-kotu na eriyoyi, wato inspector na area court. So kaga shi ma ya gadi kakan shi, mahaifin shi. So bayan haka nan akwai kuma wani mashahurin mallami wanda ake kira AB Yahaya, wato shi ma kaga in ka diba babban mallami ne a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wanda yake ya yi karantarsuwa tsawon shekaru ƙwarai da gaske. Kaga ya yaye ɗalibai daban-daban, wanda a halin yanzu yana nan jami'ar jihar Sokoto, kuma yana cikin ba da gudunmuwa ta ga koyar da ɗalibai da kuma yaye ɗalibai, ba wai jihar Sokoto ba, a'a, ƙasa baki ɗaya. So idan ka duba, akwai wato wanda ake kira Yusuf Yahaya Nawawi. Kaga shi ke ne tsohon ma'aikaci ne a gwamnatin jihar Sokoto, kuma mai bincike ne, kuma har ya kai matsayin babban mai binciken kuɗi na jiha, wato Auditor General na jihar Sokoto. So kaga duk wanda ya kai matsayin Auditor General, to babu shakka ya yi aiki kuma ya bauta ma al'umma, kuma al'umma sun amfana da shi, kuma ya amfana da al'umma. Akwai Professor Hassan Yahaya, wanda har yanzu in ka duba injiniya na a sashe na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke jihar Sokoto. So yana ce yana hidima na koya ma al'umma Sanin ayyuka daban-daban na harkar injiniyanci a cikin wannan jami'a ta Usman Dan Fodio da ke Sokoto. Haka kuma akwai wani bawan Allah shi ma wanda Allah ya mai cika, wato marigayi Bello Yahaya Nawawi, wanda shi kai ne ya riƙa sakatare da wuri daban-daban na sashen ƙananan hukumomi. Kaga kenan ka duba ƙananan hukumomi, jiha, ƙasa, dukkanin shi akwai 'ya'yan Malam Yahaya Nawawi waɗanda ke riƙe da mukamai daban-daban wanda sun ka taimaka ma wannan al'umma. Akwai Dr. Hassan Nawawi, wanda shi kuma likita ne a sashen dabbobi. Kaga shi ma nan ba a bashe baya ba, saboda duk da dabbobinmu sun amfana da rayuwar Malam Yahaya Nawawi. Saboda mi? Saboda ga ɗan ɗan shi ya karanci fannin dabbobi, kuma yana ce yana taimaka mana ga lahiyar dabbobin al'umma domin a samu dabbobi na gari kuma a samu ingantaccen nama a cikin al'umma na gari. Haka kuma yanzu musamman muna da Sambo Yahaya Nawawi, wanda shi ma tsohon ma'aikaci ne na jihar Sokoto. Shi ma ya bautu ga aiki, kuma musamman yanzu a halin yanzu cikin wannan gwamnati ta Dr. Ahmed Ali Sokoto, shi babban mai bincike kuɗi na jiha, wanda shi kai ne yana na riƙe da wannan matsayi, kuma yana taimakawa ga al'umma, kuma yana bauta ma gwamnati a cikin wannan jiha tamu baki ɗaya.
Alhaji Bala Muhammad Mabera kenan, Santurakin Gagi, Darakta Janar na gidan tarihin Waziri Junaidu da ke jihar Sokoto. Nuhu Abubakar Damboa daga nan Amhar TV nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin sharuwan mu a shafukanmu na yanar gizo, Facebook, TikTok, YouTube channel, X da sauran kafafen sadarwa.
Malam Yahaya Nawawi ya yi rubuce-rubuce daban-daban.